Adala masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen talla. Baba shi, barka da dawowa a daidai wannan lokaci.
To Fadil, barkanmu da sake dawowa. Kaga duk na kalli alƙalman da suke tattare da batun maganar wannan taro da aka yi a Lagos da abin da ministan gona ya faɗa.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma batun tsaro yau a arewacin Najeriya babban al'amari ne. Kuma ita Najeriya idan ka duba, na sha faɗa a lokuta da yawa kuma ban taɓa canja magana ta ba. Idan babu arewa babu Najeriya. Duk yanda wasu sassan ƙasa suke tutiyar da ganin ko suna da ƙarfi na kuɗaɗen da suke shigo musu a batun malinsu. Misali, duba jihar Lagos da irin kuɗin da suke samu. Ko da babu grant, kuɗin kaso da ake ba da daga asusun gwamnatin tarayya, su za su kai labari. Idan baka manta ba, lokacin da Tinubu yana gwamnan jihar Lagos, akwai sa'in sa da aka samu na rashin jituwa tsakanin Tinubu da Obasanjo.
Aka daina bashi nashi kasa.
Aka daina bashi nashi, amma kuma suka rayu saboda suna da strategic outlets, kafofi da yawa waɗanda Lagos take samun kuɗin shiga.
Kwarai da
Amma duk da wannan abin da ake magana, yau idan babu arewa, kada wani daga wani sashi guda shida na Najeriya na siyasa ya tunanin cewa Najeriya za ta iya wanzuwa a doron da ake so a wanzu. Arewa tana da ƙarfi. Shi yasa kullum ƙalubalen da nake kallo, yan arewa su developing ɗin arewa, su gina arewa, su tsaya su gina arewa, ba su gina kansu.
Kwarai da gaske.
Kuma idan ka tsaya ka duba batun maganar tsaron nan, batutuwa ne waɗanda yake gwamnonin arewa su tsaya su tashi haika. Duk wannan abubuwan da ake haƙilo na maganar batun ci gaba da ake nema, idan babu tsaro ɓangaren noma babu inda zai je.
Kwarai da gaske.
Idan babu tsaro ɓangaren ilimi babu inda zai je. Idan babu tsaro kasuwanci babu inda zai je. Yau arewa wannan su ne ciwon da yake damun arewa guda uku. Kuma duk maƙiyan arewa, duk wannan abu na banditry da ake aikatawa, fashin daji, Boko Haram da ya shafi arewa, tun daga North East, arewa maso gabas, daga arewa maso yamma, in ka gangaro waɗannan fannoni guda biyu, a nan matsalolin suka fi kamari. To kuma kaga kenan abin da ya kamata su kalla kenan, tunda in ka duba maƙiyan ƙasar nan, maƙiyan arewa, abu uku ne suke targeting akan arewa: su kashe fannin ilimi, su gurgunta education sector, sannan su gurgunta ɓangaren noma, sannan su gurgunta ɓangaren kasuwanci. Yau ai ko Amurka yanzu duk wannan haukan ƙarya da gaskiya da Donald Trump yake, ɗorawa wacan ƙasar tariff, ɗorawa wacan ƙasar haraji mai tsada, ai dan duk a kwaci kai ne ta fuskar shi yadda fahimta a matsayin wanda ya san darajar kwandala irin tasu. Abin da yake kallo a nan shine dole ƙasa sai da kasuwanci za ta bunƙasa.
Kwarai da gaske.
To ko America yanzu idan ta durƙushe akan abubuwa guda uku, sunanta ya tsaya a matsayin super power da kake jin tana tutiya da shi. Yau in ka kashe ilimi a America, yau in ka kashe fannin noma a America kanshi, yau in ka kashe fannin kasuwanci a Amurka din. Ai waɗannan abubuwan guda uku su suke zama kaman murahu uku da suka riƙe tattalin arzikin ƙasa. Kuma ƙarfin tattalin arzikin ƙasa shi ke ba ƙasa dama ta kira sunanta super power. In ba kuɗi, babu abin tasarrafi da kuɗaɗe, to duk wannan ƙere-ƙeren na kimiyya da fasaha da ake magana ba za su tabbata ba. To kaga kenan ashe fannonin nan guda uku a rayuwar kowace ƙasa abu ne da ya kamata a kalle su da muhimmanci. To ba za su tabbata ba sai an tabbatar da tsaro a yankin arewacin Najeriya a inda ake noma. Ta inda aka ce babu ilimi babu magana. Yanzu duk wuraren da ake zuwa ana kidnapping ɗin ɗalibai.
Gaskiya.
Ɗazu na karanta wani labari a cikin ƙananan hukumomi guda biyu na jihar Katsina. Akwai guda uku. A cikin shekara guda an samu ɓacewar ɗalibai 300 da wani abu. Na gani a shafukan jaridu.
Ai, ka san rahotonmu na musamman na wannan makon da muka yi ya mai da hankali ne kan wasu makarantun kwana da aka rufe kuma ba a buɗe ba, wanda ɗaliban waɗannan makarantu a wasu ƙauyuka a jihar Kano ma baba, kafin a je jihar Katsina, karatun ya salwanta kenan.
A jihar Katsina.
Wanda a cikin rahoton akwai yara, akwai wani yaro mai suna Najib Salihu, akwai wane ne wane ne, zaka je da suke ta faɗar irin ƙalubalen da suka tsinci kansu a ciki na rashin damar karatu.
Ok, kun sa muryoyin sashi.
Duk an sa muryoyinsu a ciki baba.
Rahoton ku na safe ne?
Rahotonmu na musamman na makon da ya gabata, wanda ai in mun koma baya mun san dalilin rufe waɗannan makarantu, an ce rashin tsaro ne, wanda ana fargabar sata yaran da ake a makarantu.
Eh. Eh.
A Jangebe a Zamfara mun jadda rana ɗaya aka je ɗalibai 317 baba aka sace su.
Ƙwarai da gaske. A can gefe ƙwarai a jihar.
To wannan abin ya sa an rufe duk irin waɗannan matsalolin, ga irin makomar da suke haifarwa. Yanzu a ce baba yara sun rasa zuwa makaranta. Daga cikin wani ɗaya daga cikin kungi shugaba na wata ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makaranta da suka gama a shekarar 2021 ya yi magana ta hankali, yake cewa irin waɗannan abubuwa na hana dama ko rashin damar zuwa karatu ga yara shi yake sa zuciya ta shiga mummunan tunanin da za ta sa yaro ya tafka laifin da za a zo ana da na sani nan gaba.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma idan ka duba za ka ga cewa wannan abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro da irin abubuwan da ɗaliban suke fuskanta a wasu yankuna, ai shi zai kashe karsashin zuciyar yaron kanshi da kuma karsashin iyayen kansu da su suke ba da izini ga 'ya'yan nasu su tafi su nemo ilimi.
Ƙwarai da gaske.
In abin ya kai ɗuli, to kwata-kwata cikin wata siga an kashe ilimi a arewa.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuma ta fannin noma ne, duk shekarar duniya Allah yakan saukar da ruwa ko da ana fari. Za a waye gari waɗansu mutane za su je daji su tadda masu manoma a gonakinsu, sai garkuwa da su da neman kuɗin fansa. Wata siga ma sai a ɗora maka jangali ko haraji akan gonar taka, sai ka yadda ka biya kuɗi cas, an ƙirga su cas, an kammale su, sannan a ce ka ci gaba da noma. Shi ma baka da tabbas idan amfanin ya kai ga matsayi na
Wannan abu ne fa da ya faru kuma yake faruwa baba shi.
idan kai ga matsayi irin na girbewa, sai a zo a hana ka kwashi kayan ko a ƙone su ma gaba ɗaya. Su bisa amfana ba, kai baka amfana ba, an kuma karɓi maƙudan kuɗaɗenka domin a baka kan noma.
Wannan bai yi kama da lokacin da ake ciniki da bautar bayi ba baba?
A gara ma bautar bayan, ai ba kowa ake ɗauka ya zama bawa ba. Idan ka kalla za a ga cewa shi ma a cikin wata siga shi ma an kashe fannin noma. Idan ɗan fashin daji sun saka shinge na ƙwace akan titina ga 'yan kasuwa, in sun ciyo kasuwa za su komo gida. Idan wannan ma ya ci gaba, shi kansa zai saka tsoro a zuciyar masu kasuwanci. Daga lokacin da suka daina, daga lokacin da shi ma cikin wata siga aka kashe fannin kasuwanci. To kaga ba ma mu ba, ko manyan ƙasashe na duniya, kamar yadda na faɗa, idan ka kashe ilimi, idan ka kashe fannin noma, idan ka kashe kasuwanci, har yanzu idan ka dubi manyan ƙasashen nan da dama,
An kashe kasuwanci. To me ya rage baban an kashe abin nan guda uku?
ai babu magana, ai kisan mummuke ne mus akai. Sannan kuma idan ka riga ka duba za ka ga cewa wannan abubuwan ko America ce ka yi wa wannan illa ta fannoni guda uku. Yanzu ɗauki fannin ilimi. Yanzu idan ka je America, manyan jami'o'in ta guda biyar, misali ka ɗauki Princeton, ka ɗauki Stanford, ka ɗauki Harvard, ka ɗauki MIT, ka ɗauki Caltech. Kaga wannan guda biyar ɗin su ne manya-manyan five top American universities. To su kansa yanzu idan ka ɗauko jami'ar Harvard kaɗai, kasafin kuɗin da ake mata a shekara ya fi kasafin kuɗin da Najeriya take yi gaba ɗaya. Saboda ilimi yana da mahimmanci, yana da wani gurbi na musamman. Sun yadda sun yi imani idan ba a ba fannin ilimi ta gomashin da yake buƙata ba, to ba za a samu sakamakon da ake buƙata ba. Na
Ai gani nake baba waɗannan abubuwa guda uku ba wai iya Najeriya ba. Duk ƙasa ko duk duniya ji nake kwanaki lokacin da aka dinga rigimar Iran da Isra'ila.
haka na faɗa. Isra'ila.
Da Amerika ta fara maganganu barazanar rufe wannan hanya ta Hormuz.
Hormuz, na Strait of Hormuz, mashigin ruwan nan
Kwarai da gaske da Iran ta yi, ƙwarai da gaske na ɗaya daga cikin abin da ya sa aka hanzarta kawo ƙarshen wannan abu. Saboda kagan aka an ce kusan kaso 20 na man duniya ta nan yake fitowa da sauran kayayyakin kasuwanci da suke shiga daga China su fita nan su shiga can. Idan aka rufe wannan kasuwanci ne kawai baba ya taɓo.
tsayawa zai cak. Ƙwarai da gaske.
Aka ce kuma komai na duniya zai tashi, bare a ce an taɓa harkar noma da harkar ilimi, ai za a iya cewa kamar tashin duniya ne zai zo ba.
A ƙwarai da gaske.
Na yarda da waccan magana ta wancan masani da kake ta faɗa tun kwanaki ta cewar da a ce su aka yi wa irin abin ko bita da kullun da ake yi wa Najeriya wancan bature na Birtaniya, to da sun shiga halin haulayi.
Ok, wannan ne Lord Cameron ne, tsohon Prime Minister ne David Cameron.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
A inda yake magana cewa illar corruption, cin hanci da rashawa da wadaƙa da kuɗaɗen al'umma.
Da rashawa.
Ya ce tun da aka kafa demokradiyyar Najeriya a jamhuriya ta huɗu shekaru 26 da suka gabata, in ji shi Cameron ɗin. Ya ce kuɗaɗen da suka yi ɓatan dabo daga baitul malin ƙasar nan da waɗansu 'yan tsiraru, ba mutane duka ba, a fingertips ɗinka, a yatsun hannunka za ka lissafa su. Ya ce ko Burtaniya ce aka yi wannan sakiyar da ba ruwa, ita sai ta durƙushe ce.
Ba ta kai labari ba.
Sai ya ambaci kalmar total collapse.
Subhanallah.
Eh, ta durƙushe gaba.
Magana ta ƙare. Sai ta taɓa ƙasa.
Eh, to kaga a nan gurin idan ka duba batun investment da ake magana, Kullum shugabanni sukan ɗora muhimmanci a maganar yadda ƙasashe masu arziki, masu manyan kamfanoni da attajiransu za su shigo Najeriya su zuba jari. Kullum idan na ji a labarai dariya nake. Abin da yasa nake dariya kuma nakan tausaya kanmu shine waɗannan manya-manyan ƙasashe na duniya da ake godan su zo su saka jari, ba za su zo a makance ba, za su zo idan su guda biyu a buɗe, sai sun yi binciken kwakwaf. Waɗanne alƙalma ake kallo attajirai na duniya da kamfanoninsu su shigo wata ƙasa ta duniya mai potentials, mai arziki, su yadda su samu kwanciyar rai da saka dukiyarsu, sai sun tabbatar da akwai tsaro. Yanzu kaga mun yi magana cewa yankin arewa maso yamma nan noma ya fi tabbata, nan ne rumbun ajiyar abincin ƙasar nan ma idan ka duba food basket ne na ƙasar gabaki ɗaya. Sai bature ya zo daga China a inda ake noma, sai zo daga Amurka a inda ake noma, sai zo daga India a inda ake noma, sai zo daga Japan, sai zo daga irin su Thailand da sauransu. In ya zo fa kawai ba kwanci kullun jakar kuɗinsa zai yi ba, ya ce na ba da dala triliyan kaza na zuba a matsayin saka jari ta fannin noma, ba tare da ya binciki yaya makomar dukiyarsa take ba, dan ya fi kawai. Abin da kake hango shi a shekara 10, shekara 100, abin da ya gaba ya riga ka hangowa. To kaga nan gurin idan ya zo misali ya zo arewa ya ji labarurruka sun gama shafin jaridu da irin wannan kame ko kuma in za a garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, kuma ya kasance sai ta shiga wata jarida ta Najeriya misali ta ba da labarin an kashe waɗansu manoma kaza kaza a Zamfara ko a Sokoto ko a Kebbi ko a jihar Katsina, an yi garkuwa da su. Idan da burin zuba jari ya zo a fannin noma, ga yamin yadda zai saka kuɗin shi, dan ya ga satar amsa ba tare da ya tambaya. To kaga duk wannan abubuwa ne waɗanda yake kusan idan ana maganganu akan irin waɗannan abubuwan na kan kalle su in ce wai shin masu formulating policies ɗin nan da kirkiro da su manta wancan alƙalman suke hango menene buƙatar ta kai tsaye ba tare da sun yi nazarin abin da zai biyo baya ba? Wannan tambayar kullum ina yin ta, har yanzu na kasa gane mai bani amsar ta. Allah sauƙi.
Amin. Addu'a da muke dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro baba a nan gida Najeriya, don wannan matsala kullum ƙara ta'azzara take. Jejjen nan a Katsina akwai harin da 'yan bindiga suka kai wa masallata wanda har yanzu yake ci gaba da tada hankali baba, mutum 28 aka kashe a wannan hari.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ina ganin ƙididdigar mutanen da suke cikin main bowl ɗin, cikin ƙwarya cikin masallacin, ina ga mutane 34 ne. To kaga a 34 an halaka 28, guda nawa suka rage? Shida kawai suka kai labari. To kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda yake su turawa na duniya, waɗanda da bature duk inda ya ɗauko dukiyar sai rungumo ta hannu, bai taɓa saka ta inda ba za ta fito ba. Kai da kake ganin kaman gara basa ce ta zo ma, shi kuma yana kallon ka a matsayin nama ya zo ci. To a ciki wane ne yake da dabara a tsakaninku?
An ce dai maso abin hannunka ya fi ka dabara. Ƙwarai baba. To bari mu kalli wasu hare-hare da aka kai masallaci baba kafin mu tsallaka nahiyar Turai. A wannan shekarar ta 2025 wannan harin da za mu iya cewa kusan shine mai dan zafi-zafi ko mai zafi wanda ya tada hankali ƙwarai da gaske, mai muni. An kai harin a masallacin unguwar Mantau a jihar Katsina.
Eh, gari ne.
Kwarai da gaske. Kafin shi an kai masallacin Tsefe a jihar Zamfara. Tsafe, ƙwarai da gaske. Sannan an kai Birnin Gwari a jihar Kaduna shekarar 2023. An kai Bukuyum a can Zamfara. Bukuyum a shekarar 2022. Masallacin Mai Gamji da ke yar Mai Gamji can Katsina, shi ma an kai masa hari. Katsina ƙwarai da gaske. Masallacin Jibiya a Katsina shi ma an kai masa wannan harin. Aƙalla masallatai shida kuma uku duk a Katsina baba.
To Katsina ta gamu da ibtila'i.
Allah ya kiyaye.
Abin da nake tambaya kaina, wai wannan abubuwan me yasa sai Katsina? Kullum ni abin da yake daure mun kai ke. Kuma su waɗanda suke aikata ta'addanci irin wannan. To kaga wannan ya fito da wata magana da muka yi a baya game da yadda ake ta maganganun wai a zo a zauna da yan fashin daji, a striking deal da su, ce su daina aikata irin wannan ta'asa. Na faɗa a cikin wasu daga cikin shirye-shirye na ce ni dabarar rashin dabara nake kallon abu. A Katsina ɗin nan yau aka fara lokacin gwamnatin da ta shuɗe ta Aminu Bello Masari. Waɗannan 'yan ta'adda da ake ta magana, manya-manyan su daga ciki wanda ake kira kingpins, ba irin zaman da ba a da su ba a Katsina.
A fadar gwamnati da shi kansa mai girma gwamna da lokacin, in sun yadda za su ajiye makamansu kaman gaske, sai ya zama ba tuba ba ne, tabbacin nasuwa ake, tuban muzuru ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma sai ya kasance cewa duk fa lokacin da za a zo a zauna da su, kada ka taɓa tsammanin kawai irin abin nan ne da ake kira on a promissory note, an zo an zauna, to shikenan, ku kun daina, mu mun daina, to bari mu gwada gudun ruwanku, in mun ga yadda ci gaban da aka samu, mun san hanyar da za mu yi muku abin da za ku ƙara ƙarfin gwiwa daina wannan al'amari. Ba za su taɓa tafiya ba sai sun tafi da buhun kuɗin. Saboda haka kaga a nan in sun ji daɗi, gobe abin da aka baka ya ƙare, bullo da wata dabara ake sakewa, sai a koma wata makaranta, sai a sake damƙo ɗalibai a matsayin an yi garkuwa da su. Ka san ɗalibai kala biyu ne: akwai ɗaliban malam, akwai ɗaliban gwamna.
Na'am.
Wanda ake ɗaukowa daga makarantunmu.
Ɗaliban malam da ke
A makarantunmu, irin su makarantun nan da ake koyar da boko Ɗaliban gwamna ne.
na gwamnati.
Ɗaliban malam su ne kolawa da za a same su a kiskadi irin na ƙauye wanda suke alif an baki wofi da alinansa.
Subhanallah.
To kaga a nan idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa duk wannan abubuwan da ake magana, hanya mafi sauƙi idan ƙasa ta shiga cikin wani yanayi na emergency situation daga ɓangaren gwamnati, dokar ta ɓaci ake kafawa na kan wata matsalolin tsaro.
Gaskiya ne.
Kuma tsaron nan gabaki ɗaya, duk inda wani yanki na ƙasa ya fuskanci matsalar tsaro, to tsaron ƙasa shine yake cikin wani hali. To kaga kenan ba wai kawai za a ce ai matsalolin tsaro kawai Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da ina ne ya shafa da wani yanki na Niger State, a shi kenan, mu nan yankin da ba mu damu da matsalar ba, matsalar babu inda take da tasiri, tana da tasiri akan ku, saboda idan economy baya motsa, to babu wata buƙata ta ƙasa da za ta motsa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Matukar wani yanki mai mahimmanci a ƙasa da yake taka wata muhimmiyar rawa wajen ci gaban ƙasa zai samu tawaya a ɓangarensa, sauran sassa su kalli cewa matsalar ba tasu bace, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba.
Ƙwarai da gaske. Baba, akan wannan magana taka, akwai wani abu da gwamnatin jihar Kano take ƙoƙarin yi, wanda a jiya rahoton ya fita ko a shafinmu na Facebook da muka wallafa labarin, mutane da dama sun soki ƙudurin, wanda wasu kuma suke goyon baya.
Wani kudiri ne?
Gwamnatin Kano ta bayyana cewa za ta yi wa tubabbin 'yan daba auren gata na hukumar Hizba. A cikin yadda sanarwar ta fita, babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shine ya bayyana haka yayin da ya karɓi wasu 'yan daba tubabbu daga gwamnatin jihar Kano, kuma ta shirya yi musu auren gata, su kuma sun yadda za su ajiye makamansu.
Ta abu ne mai sauƙi. Ni ta inda nake kallon abin, tun da an ce tubabbu za a yi musu auren gata, abin da ya kamata gwamnatin jihar Kano ta samo ƙididdiga ta gaskiya da empirical evidence, wata hujja ta fili da ido zai iya gani. A cikin tubabbun nan guda nawa ne suka yi tabbatar nasuwa?
A cikin irin A cikin irin sakonnin da aka dinga ajewa a ƙasan abin da muka wallafa, wasu ca suke su kuma ina 'ya'yan al'umma, musamman talakawa na gari, wanda su sun yi karatu suna fama da neman aiki, ba jarin kasuwanci, ga sauran abubuwa na su, ya gwamnati za ta yi?
Ya za a gane na? A'a, ai abin mai sauƙi ne. Ai abin sai a kalle shi two sides of the coin, a kalle su hagun da dama, dama da hagu. Su waɗannan wanda suke aikata laifuffukan daba, idan aka duba cewa yadda suka gallaba al'umma, ai illar da suke aikatawa za a kalla. A toshe illar.
Gaskiya ne.
Yanzu idan ka zo ka samar wa shi waɗanda kake ganin yayi karatu, yayi wane ne, na san Najeriya yanzu ta kai yanayin da ba za ka iya wadata dukkan wani ɗalibi, dukkan wani matashi, mu gaya kan mu gaskiya, da wani ayyuka na aikin gwamnati.
Gaskiya ne.
Aikin gwamnati dama ya ƙare a Najeriya.
Gaskiya ne. Allah ji kan Baba Buhari.
Yanzu fa yanzu kan ka duba fa dai jami'o'in da muke da su, da masu zaman kansu da na gwamnati da na mallakin gwamnatin jiha, muna da jami'o'in da suka kusa 200. Kuma duk shekarar duniya graduating in students ake suna fitowa.
Shakka babu. A watan nan ma da A watan nan da muke ciki, shugaban kasa ya sahale za a kirkiri wasu jami'o'in masu zaman kansu ma, baba, wanda sun haura kusan guda 10.
Banda manya-manyan makarantu da suke bin jami'a. To ka gani?
Kwarai da gaske.
Kuma galibi makarantun nan na manya-manyan jami'o'i masu zaman kansu da sai 'ya'yan wanda suka isa suke halatta irin wannan jami'o'in.
Shakka babu.
Duk da ƙarancin aikin da ake ganin ba mu da su, guraren aikin da suke kaɗan da ake da su, ire-iren waɗanda suka samu damar gama irin wannan jami'o'in kuma su ne suke samun kansu a gurare kaɗan ɗin da ake ganin aikin yayi karanci. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa in muka dawo maganar tubabbun nan da za a yi musu auren gata, idan aka ɗauko samfur, Idan yanzu misali gwamnati tana da ƙididdigar tubabbu kamar mutum 1,000 misali, in har da gaske tuba tabbata na suha ne, da za a gaya maka ƙididdigar laifuffuka da ta'addancin da suka aikata, da yawan al'umma da suka rasa rayukansu a maimakon a sakamakon laifin da suke tafka.
Kwarai da gaske. Mm. Mm. Mm.
To shikenan aka tashi sai a yi wani abu da ake kira strategic evaluation, a yi wani nazari wanda za a gwada, a fara gwadawa da shi, sai a yi sample opinion, sai a duba a cikin mutum 1,000 da ko 100 ko 50 kacal, kai musu auren gata ka ba su lokaci, kaga auren gatan nan ya sa sun zama shiryayyu, sun daina aikata abin da in kuma suka koma ruwa suka fara aikata abin da da suka bari, to sauran ma idan kai musu za su fi sawun waɗancan.
Mm. Mm. Mm.
Ba kawai wai kai saki kamar mutum ne yana da shanu duk suna ɗaure, shanunka guda 100 suna ɗaure, kuma da suke ɗaure ɗin nan sai ka ce a'a bari ka sake su su tafi neman ciyawa da za su ci a daji, a kuma gurin da baka da tabbas ɗin ko za a kore maka su su gamu da irin ƙasar rasalas nan da suke fashin waɗannan shanun.
Mm. Mm. Mm.
Sai ka ce guda biyar bari in sake su, in biyar ba su dawo ba to na san ta inda na fara, in biyar sun dawo yau, gobe sun dawo, jibi sun dawo, in ka saki sauran sun tafi kiwon, kana da yaƙini.
Mm.
To don haka wannan ni kuma calculus ne irin na wannan, ni fahimta ta ce, ba wai kawai kamar yadda ake auren zaurawa nan za a ɗauko su a ce an aurar da zaurawa dubu nawa ma wasu lokutan.
Mm. Za ka ji akwai lambobin da na manta a ƙididdigar amma ana yi.
To in aka tashi ai kaga kamar wannan kes ɗin da aka samu a jihar Katsina da sauransu, ai tubabbin sun zo masu aikata ta'addancin sun ce sun daina, sun koma ruwa.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ai da suka faɗa halin a to in ka yau mutum auren gata sai zo ka bashi mace, kuma sai ya ratso karnan da yau matsalar tattalin arzikin ƙasa ta zama hantsi leƙa gidan kowa.
Mm. Mm.
Sai mutum ya wurga ya duba ya duba ya ga abincin da zai ba macen ya gagare shi, kuma dama ya san irin sana'ar da ya yi a baya. To a ina kake da yaƙinin ba zai sake bin wannan barauniyar hanyar dan ya rayun ba? Kenan ka kashe maciji ne baka sare kan ba.
Mm.
Kuma amma auren na gatan kila ban sani ba ko da jari za a haɗa, ko ba kuka karanta labarin
Mm. Tunda an ce auren gata ba dai a faɗi cikakken abubuwan da ya kunsa ba, amma
ba wai gado da talabijin da katifa da kayan alatu da garar da take kare.
dama akan ɗan ba da jari.
Eh, ai dama duk gatan da za a yi maka a buɗe maka hanyar da za ka riƙe kanka.
Mm. Mm.
Yanzu dan kai wa mutum aure na kawon keken ɗan koyo na je ka mutu, ba gata ba ne, ai ka kai shi ka baro ba ne.
Ka dinga wannan ba gata ba ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Turin jaka ka mutu ne.
So tunin jaka ka mutu ne. To saboda haka idan aka bullo da irin wannan tsarin sai a yi samfulin.
Ƙwarai da gaske.
Idan aka gwada irin wannan aka ga an samu nasara, ana tsakura da kaɗan kaɗan ta haka kuma kowa, sannan kuma wannan ba zai hana gwamnati kuma ta yi tsawari a cikin idanu ba.
Mm.
Sai a ɗauko batun empowerment nan da ake magana, a ƙarfafawa matasa gano hanyoyin dogaro da kai.
Mm.
Saboda daga lokacin kuma shi wanda yake da buƙatar shi ma baka ƙarfafa masa gwiwa ba, baka da yaƙinin idan ya shiga wahala ba zai iya sa riga irin ta wancan ɗin ba.
Mm. Mm.
Kaga a nan gurin abin is complex, yana da sarƙaƙiya. Dole ne sai an zauna da masu hikima da masu bullo da dabaru, ba wai kawai lokaci guda in an ce za a yi abu shikenan kowa sai ce yes ai mun yaba ko ba mu yaba ba.
Gaskiya ne. Mm.
A'a, a kalli concept, a kalli manufar, a yi mata gyara, a yi mata direction, a yi mata alƙibla dan gaba kada aiki so da kwarkwata.
Baba, lokaci yayi da ya kamata mu haƙura da tattaunawa a batutuwan cikin gidan, don in muka ci gaba a cikin gidan za mu ƙare.
Eh, na ga biyu ma kamar saura minti 9.
Ƙwarai da gaske. Mu leƙa ƙasashen ƙetare.